Bismillahirrahmanirrahim. Da me ake ado? Babi na 10. Ta yi soro da sauri. Ta yi sa'a ƙofar ɗakin nasu a buɗe take. Don haka ta samu guri ta tsugunna ta nannaɗe jikinta cikin hijabi tamkar mai jin sanyi. A haka har barci ya fara ɗaukar ta. Ahmad yana ciki bai san abin da ke faruwa a soron ba. Tun da ya zauna ya kasa motsawa ya rasa abin da ya dace ya yi. Tsawon lokaci yana a wannan halin har dare ya fara ja. Sai ya ga dacewar ya tashi ya ɗaura alwala ya yi sallar isha'i. Sannan ya nemi yardar Allah da amincinsa bisa wannan auren da ya zo masa bagatatan. Ya miƙe ya nufi ƙofar ɗakinsa, ya baya a tsorace yana ambatar sunan Allah. Domin karo da ya ci da Ma'u wacce ke ta shigar barcinta haiƙan babu wata fargaba. Sai da ya natsu sannan ya san ita ce. Mamaki ya kuma kama shi, ya matsa kusa da ita yana kallon ta. Mai ya kawo ta nan? Mai ya sanya ta bacci a haka? Cikin ɗaga murya ya fara ambaton sunanta, domin ya ga alamar ba ta san da shi a wurin ba. Ta farka a firgice cike da tsananin tsoro da firgita, tana waige-waige. Ya durƙusa a gabanta, "Ni ne Nana, kwantar da hankalinki, mai ya kawo ki nan? Kina bacci," ya faɗa cikin rarrashi, domin ya kula duk a kiɗime take. Ta yi narai-narai da idonta domin tana tsoron kar ya dake ta. "Allah yaya, tsoron ɗakin nake ji, sai na ji kamar ana motsi a bayan ƙyauren." Ya yi murmushi ya ce, "Nana har yanzu ke sokuwa ce ko? To mai ya sanya ba ki sanar da ni ba?" Ta sunkuyar da kai tana sosa ƙeyarta cike da tsananin kunya. Ya kula tun da suka iso gidan Ma'u ke jin kunyar haɗa ido da shi. Shi ma nauyinta yake ji ƙwarai da gaske. Jin ba ta niyyar cewa komai ya sanya ya miƙe ya kama hannunta. Yana faɗin, "Taso mu je ki kwanta, kada ki ƙara kwanciya a nan." Ba musu ta bi shi amma hankalinta ya tashi. Saboda riƙe mata hannu da ya yi, sai ya sanya tsigar jikinta tashi. A haka har suka isa ɗakin ya zaunar da ita gefen gado yana faɗin, "To kwanta bari na kwanta a ƙasa." Ya ɗauko filo ɗaya daga kan gadon ya jefar kan tayil ya kwanta ya juya mata baya. Umma tana kwance da tsananin damuwa idonta na zub da hawaye. Ba ta san shashshekar kukanta ya bayyana ba. Malam ya miƙe zaune ya kunna fitilar ɗakin ya kalle ta. Duk da ta juya masa baya, ya san ba bacci take ba. Cikin raunanniyar murya ya kira sunanta. "Khadija ki tashi, na san ba bacci kike ba. Tashi ki sanar da ni dalilin kukanki." Tsoro da fargaba suka kama ta. Ashe kukanta ya bayyana har Malam ya jiyo ta, ta shiga uku. Mai ya dace ta yi yanzu? "Na ce ki tashi mu yi magana Khadija." Tsawar shi ta sanya ta miƙewa da sauri jikinta yana rawa. Domin ta kula ran Malam ya ɓaci. Ya tsare ta da idon shi wanda ya kaɗa ya yi jajir. "Ki sanar da ni abin da ke ranki Khadija, ki gaya mini komai da bakinki." Cikin rawar murya ta ce, "Wallahi Malam ba komai a raina." "Ƙarya kike yi, akwai abin da ke ranki Dije, mutum ba ya yin kuka kawai sai da damuwa. Na lura da ke, tun da na sanar da ke auren Ma'u da Ahmad yanayinki ya sauya, fuskarki ta nuna ba ki ji daɗin haka ba. Shin kina ƙyamar Ahmad don ba ya da uba ne? Ke ce kike nuna jin haushin abin da wasu ke masa kamin wannan lokaci." Dije bai bar ta ta ba da amsa ba ya ci gaba da faɗansa. "Idan har kika yi haka kin ba ni kunya kin kuma ci amanar Ahmad. Ahmad zai tabbatar da lalle ba shi da uwa ba shi da galihu, kowa yana ƙyamarsa." Ya ƙarasa maganar da ƙunci da zafin zuciya. Ta ɗaga kai tana faɗin, "Ko ɗaya Malam, wallahi abin da kake zato ba haka ba ne. Ban taɓa ƙin Ahmad ba, ban taɓa da na sanin kasancewarsa tare da ni ba. Ban taɓa da na sanin zaman shi ɗana ba, haka ba na jin komai game da aurensa da Ma'u. Kukan da ka ga ina yi, ba na ƙi aurensu ba ne, illa tausayinsu gaba ɗaya. Asma'u yarinya ce ƙarama, ba ta iya komai ba sai wauta da tsiwa. Ban koya mata komai ba na rayuwar aure. Na yi sakaci ban taɓa ba ta labari meye aure ba. Shi kuma Ahmad yaro ne da bai san komai game da rayuwar aure ba. Shin yaya zai kalli Ma'u da halayenta? Ina tsananin jin tausayin Ma'u. Dakewarta, wallahi, shi ne kaɗai abin da ke damuna. Amma har abada ba zan taɓa da na sanin haɗa auren nan da aka yi ba. Na yi mamaki ma da wannan zargin ya zo ranka Malam." Ta ƙarasa maganar da tsananin damuwa. Ya yi ajiyar zuciya cike da farin ciki a cikin ransa. Yana godiya ga Allah da ya sanya ba abin da yake zargi ba ne a ran Dijen. Ya kalle ta ya yi murmushi. "Amma shirmenki ya yi yawa, waton har abada mace ba ta girma.
Don wannan abun ne kawai ya sanya ki damuwa, ko da yake na sani har da soyayyar Ma'u da kukan rabuwa da ita ko? Ya ƙarasa maganar da zolaya. Ta sunkuyar da kai tana murmushi. Ƙasa-ƙasa Malam ya ci gaba da jawabin. Ki kwantar da hankalinki, daga Ahmad har Ma'u duk rainonki ne. Wataƙila ma Ahmad ya fi ki sanin halayen Ma'u. Don haka babu wani abu da zai biyo baya, insha Allah sai alkhairi. Na yi imani zai koyar da ita komai, tunda kin koya masa. Ko kin manta da ɗan naki ya iya girki kala-kala ne? Ya ƙarasa yana dariya. Abin da ya sanya ta darawa ita ma ya dinga zolayarta. Har ya samu ta sauko suka fahimci juna. Sannan suka kwanta baccinsu suna wa 'ya'yansu addu'a. Tun da asuba ya tashe ta ta yi sallah, shi kuma ya wuce masallaci. Bayan ya dawo ya zarto ɗakin ya zauna ya ci gaba da lazumi. Ita kam baccinta ta ƙara komawa, a ranta tana ganin babu abin da ya fi gadonta daɗi. Kamar wacce aka tasa ƙarfe 7 ta farka ta tadda yayan nata har lokacin yana lazumi. Ta miƙe tsam ta nufi ƙofa, ya bi ta da kallo. Kamar zai yi magana sai kuma ya fasa, don ya yi zaton banɗaki za ta shiga. Ita kam kicin ta wuce ta yi zaune tana saƙawa da warwarewa a kan abin da ya kamata ta yi, domin sanda ya tafi masallaci Umma ta kira wayar shi ta ɗauka. Umma ta ce, waye? Ta ce, ni ce. Ta ce, yauwa daman ke ɗin nake son ki ɗauka domin na san yanzu Ahmad yana masallaci. Kina ji? Idan gari ya waye ki shiga kicin ki girka muku abin da za ku karya. Sannan ki share gidan ki goge ko'ina, na san kin iya shara da guga don kina yi a makaranta ko? Da sauri ta ce, eh ina yi. Ta ce, to ki tabbatar kin yi kin ji ko? Ta kuma amsawa da to. Shi ne yanzu tana tsaka da bacci maganar Umma ta tashe ta, ta ɗauko doya ta fara ferayewa. Bayan ta kammala ta yanka ta gutsi-gutsi kamar za ta yi faten doya. Sannan ta ɗauki ƙwai uku ta fasa a kan doya, ta kunna risho ta ɗora mai. Ko zafi bai yi ba ta kama ƙwan da doyar ta zuba tana jiran su soyu. Daga can cikin ɗaki ya fara jiyo ƙauri. Da sauri ya miƙe domin zuciyar shi ta ba shi Ma'u ce. Ya nufi kicin ɗin da sauri sai ya ga doya da ƙwai da mai suna ta zaɓalɓala. Ya riƙe baki da mamaki yana faɗin, Nana me za ki yi? Me kike dafawa? Ta yi firgigit ganin kallon da yake mata ta ce, doya da ƙwai zan yi. Sai aka ce miki kuma haka ake yi, waye ya sanya ki girki kuma ba ki iya ba? Cikin zafin rai yake maganar. Ta yi ƙwalƙwal da ido tana ja da baya domin tana gudun kada ya doke ta. Ta ce, Umma ta ce na yi abincin kari kuma. Ya doka mata tsawa, get out! Me kika iya bayan shirme? Ya ɗauko kaskon suyar daga kan wuta ya yi waje da shi. Suka ci karo a bakin ƙofa tana tsaye tana gunguni. Ya baya da sauri don sauran ƙiris ya kifa mata ya kuma ƙuluwa ya ce, amma ba kya jin magana Nana, ban ce ki bar gurin nan ba? Da sauri ta wuce ta bar gurin ta koma gefe ta tsaya ta nufi gindin rariya da abinci. Ya samu kwano ya zuba ya sanya ruwa ya wanke kaskon. Sannan ya nufi kicin ɗin tana tsaye tana kallon sa. Ya ɗauki wata tukunya ya zuba ruwa ya ɗaura shayi duk tana tsaye tana hangen sa. Yana ta kaiwa da komowa a cikin gida har ya kammala dafa shayin. Ya juye a filas ya nufi ƙofar gida. Tana ganin ya fice ta nufi kicin don ganin abin da ya yi. Ba ta hango komai ba ta fara bubbuɗe kwanuka. Cikin tsautsayi ba ta ga flask ɗin ya zuba shayin ba. Ta bangaje shi ya faɗo ji kake tush flask ɗin ya fashe. Shayin ya zube a tsakar kicin ɗin. Ta riƙe baki cike da tsoro da fargaba sai ta kasa gaba ta kasa yin baya. Kamar an cillo shi ya shigo gidan, tun daga nesa ya hango ta a kicin. Ya ƙarasa da sauri yana faɗin, Nana mai ya kawo ki kicin ɗin nan, ban ce kada ki sake ki shiga ba? Ta yi tsuru-tsuru daidai lokacin da ya ƙarasa ya ɗauki dogon salati. Sanda ya ga flask ɗin shayi duk kwance a ƙasa, yana ambaliya. Ya kalle ta ya ma rasa abin da zai ce. Cikin rawar murya ta ce, Allah yaya ban gani ba, ban san da flask a wurin ba. Ya yi ajiyar zuciya ya yi ƙoƙarin haɗiye fushin shi domin Ma'u 'yar gaban goshin shi ce. Duk da banzan rawar kanta ya nuna mata ƙofa zo ki wuce ɗaki. Maza! Ta taho tana rakuɓe-rakuɓe tana goge ido tana gudun kada ya doke ta. Har ta isa bakin ƙofa da ta samu ta fice ta falla da gudu. Sai da ta dire a cikin ɗaki sannan ta tsaya tana haki da dariya. Wai Allah na gode ma da Yaya Ahmad ya mini irin ko ranƙwashinsa ne ai da na ga ta kaina. Ta riƙe haɓa tana haki. Shi kam kaɗa kai ya yi da takaici sannan ya shiga ya share kicin ɗin. Ya ƙara ɗora wani shayin ya zuzzuba a kofi ya kai mata nata har ɗaki.
Ta amsa tana faɗin, "Na gode Yaya." Ya ɗaga kai kawai sannan ya zauna ya fara shan nasa. Ma'u ta dube shi yana shan shayin ta ce, "Yaya don Allah zan koma makaranta. Ka ga ranar Monday za a fara jarrabawa kuma Abba ya ce sai ka yarda zan koma." Ya ɗaga kai ya kalle ta sai ya ga lokacin gaskiyarta take maganar. Babu wani bayani da zai yi ya gamsar da ita. Sai ya ce, "Ai ba za ki yi wannan jarrabawar ba, ki haƙura kawai." Ta waro ido cike da fargaba. "Yaya kana nufin na daina karatun kenan? Kai ne fa ka ce zan zama likita." Ya jijjiga kai da damuwa. Ma'u ta yi ƙanƙanta da aure, ta yi kaɗan da fuskantar irin wannan matsalolin. Don haka gara ya sanar da ita gaskiyar komai. Ya dube ta da natsuwa ya ce, "Nana kin san yanzu ke matar aure ce ko?" Ta ɗaga kai alamar i. Ya gyara zama, "Yawwa, kin ga ai makarantar ku ta 'yan mata ce babu matan aure ko? To wannan dalilin ya sanya ba za ki ƙara komawa ba, kin kammala makarantar kenan. Yanzu za ki zauna zaman aurenki ki nemi aljannarki." Ta miƙe a tsorace cike da faɗuwar gaba. "Yaya za ka ce haka Yaya Ahmad? Shi kenan ni yanzu ba zan kuma zuwa ko'ina ba sai nan gidan, kuma ba zan zama likita ba?" "Yaya, ba ka yin ƙarya, amma yanzu ka yi, me ya sanya?" Tambayar ta caza masa ƙwaƙwalwa, har ya rasa amsar da zai ba ta. Sai ya sake haɗa ransa ya ce, "Kin cika ni da surutu Nana. Tashi maza ki yi wanka ki share gidan ki wanke kwanuka." Ta yi narai-narai da ido domin tana matuƙar son karatunta. Ta ce, "Amman Yaya." Ya daka mata tsawa, "I said get out, Ma'u." Jikinta ya ɗauki rawa, hawaye ya maƙale ido ya fara. Ta fice da sauri tana goge idonta. Tana aiki tana kuka. Yana jiyo sautin kukan nata ba shi da zaɓi. Babu yadda zai yi Abba ya gama yanke hukunci. Daga ƙarshe ma sai ya yi wanka ya fice ya bar gidan. Wannan shi ne ya ƙara ɗaga mata hankali. Sai ta ji gidan ya ƙara mata girma. Ta zauna tsuru babu abin yi. Sai tsoro ya fara shigarta. Ta miƙe ta rufe soro ta kama leƙen waje. Tana hango mutane da ke kaiwa da komowa. Sai ta ji sanyi a ranta, don haka sai ta zauna a ƙofar gidan tana kalle-kalle da ƙaramin hijab a kanta. Idan ta ga abin dariya ta yi, idan ta ga abin mamaki ta yi. Mutane suna wucewa suna kallon ta, babu wanda ya yi zaton matar gidan ce. Domin ko maƙota ba su san an kawo amarya ba, sun yi zaton Raliya ce. Ita kuwa daga yanayin ƙawayenta da gantalin da take fita kullum ya sanya suka gano ba matar arziki ce ba. Don haka babu wani wanda ya raɓe ta. Tsawon lokaci tana nan zaune tana cike da nishaɗi. Shi kam Ahmad gidansu ya nufa kai tsaye ya tadda 'yan uwansa sun zo. Da yake ranar Asabar ɗin ƙarshen sati ce, ana ta chapter, sai ya zauna ana ta yi da shi. To masu saurare,